To masu sauraron mu da kallo a daidai wannan lokaci, barkamu da rana, ga labaran duniya taƙaice tare da ni Fatima Alkasim Sufyan. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta sanar da ɗaukar mataki bayan bayyanar wani bidiyo da ke nuna jami'anta suna karɓar cin hanci daga direbobi. A cikin bidiyon da ya bazu sosai a ranar Litinin a shafukan sada zumunta, an ga wani ɗan sanda yana neman direbobi su bashi ko da naira 5,000 ne ko kuma lita 5 na man fetur idan ba su da shaidar rajista na Electronic Central Motor Registry, ECMR. Da yake mai da martani kan lamarin, mai magana da yawun rundunar Olumuyiwa Adejobi ya yarda da lamarin cikin wata sanarwa da ya wallafa shafin X. Kazalika ya baiwa al'umma tabbacin cewa za a ci gaba da sanar da su mataki da bincike da kuma hukuncin da za a ɗauka akan jami'an da suka aikata wannan laifi. Hukumar kula da shige da fice ta ƙasa, kwastam reshen jihar Kano da Jigawa, ta kama nau'in ƙwayar tramadol katan 491,000 tare da miƙa su ga hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa, NAFDAC. Kwantrolin hukumar a yankin, Dalhatu Abubakar, ya bayyana cewa an samu nasarar ne bisa sahihan bayanan sirri, kuma yana daga cikin ƙoƙarin da suke yi tun bayan shigarsa ofishin a watan Fabrairun bana. An kiyasta kuɗin magungunan da aka kama ɗin sun kai sama da naira miliyan 150, kuma an gansu ne a cikin mota ƙirar Lexus SUV a hanyar Gumel zuwa Mai Gatari da ke jihar Jigawa. Abubakar ya ce an shigo da ƙwayoyin ne cikin dare kuma sun saba da dokokin da aka sarrafa su. Kwantrolan hukumar a yankin ya kara da cewa amfani da tramadol yana haifar da karuwar laifuka da taɓin hankali da kuma rashin tsaro, musamman a arewacin ƙasar nan. Gwamnan jihar Katsina Dikko Umaru Radda ya jagoranci jami'an tsaro zuwa ƙauyen Maharba da ke wato ƙaramar hukumar Matazu domin ƙarfafa mayaƙan sa kai da ke kare kai daga hare-haren 'yan bindiga gwiwa. A ziyarar nasa na zuwa ne bayan wani mummunan harin kwanton bauna da 'yan bindiga suka kai, inda suka kashe mayaƙan sa kai na jihar su biyar. Tawagar gwamnan, wadda ta hada da kwamishinan tsaron cikin gida da harkokin cikin gida na jihar Dr. Nasiru Ma'azu Dan Musa, da kwamishinan 'yan sandan jihar da daraktan tsaro na jihar, shugaban ma'aikata na jihar Alhaji Abdulkadir Mamman Nasir, da sauran jami'an tsaro da kuma shugaban karamar hukumar Matazu Shamsuddin Muhammad ne ya jagoranci tawagar gwamnan zuwa wajen da lamarin ya auku. Gwamna Radda da tawagar nasa sun kalli girman irin barnar da harin na kwanton ɓaunar ya haifar, wanda ya sanadiyar mutuwar kwamandan jami'an na sa kai Malam Sunusi, wanda ya jagoranci ayyukan tsaro da suka hada da na yankin Kankiya da wasu sassan ƙananan hukumomin Ciranci, tare da wasu mutanensa huɗu da ke tafiya a cikin wata mota ƙirar Hilux da ke aikin ba da tsaro a yankin. Da ƙasashen ƙetare, ƙasar Uganda ta dakatar da hulɗar tsaro na haɗin gwiwa da ke tsakaninta da tarayyar Jamus sakamakon zargin jakadan ƙasar ta Turai da yi mata zagon ƙasa. Matakin na zuwa ne bayan wata sanarwa da sojojin ƙasar ta gabashin Afirka suka fitar a ranar Juma'a da ta gabata, wadda ta yi bayanin cewa suna zargin wasu jami'an diflomasiyyar Turai, ciki har da jakadan Jamus Matthias Shawa, da goyon bayan ƙungiyoyin da ba sa ga maciji da gwamnati. A ɓangare guda kuwa, cikin wata sanarwa ta shafin X, kakakin rundunar sojin Uganda Chris Magezi ya ce rundunar tsaron ƙasar UPDF ta dakatar da duk wasu ayyukan haɗin gwiwa na tsaro da na sojoji da tarayyar Jamus. A ƙarshe, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya cicciki takwaransa na Rasha Vladimir Putin kan sabbin hare-hare da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa wanda ya ci gaba da kaiwa ga Ukraine. A wani sako da ya wallafa ta shafukansa na sada zumunta da yammacin Lahadi, wanda ke zama martani kan sabbin hare-haren da sojojin Rasha suka kai birnin Kiev da ya kashe aƙalla mutum 12, Mr. Trump ya fito karara ya bayyana aminin nasa a matsayin mai taɓin hankali. Trump ya ce mutum Wato Putin mutumin sa ne kuma suna samun fahimtar juna, amma yanzu ya gama haukacewa, inda ya gargaɗin cewa duk wani yunƙuri na mamaye ɗaukacin yankunan Ukraine zai kai shi ga rashin nasara. Cikin jawabin da ya yi da ɓacin rai, ya ce abin da Putin ke aikatawa sam ba daidai ba ne kuma rashin hankali ne. To labaran duniya kina daidai wannan lokaci tare da ni Fatima Alkasim Sufyan. Karamanta za a iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta kan Facebook, Instagram da shafin X hama da TikTok, inda za a samu waɗannan da ma wasu labaran. Da fatan za a kasance cikin ƙoshin lafiya.